إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 17 ga watan Jimadal Akhir, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina shekara 1445 daidai, wanda daidai da 30 ga watan 12 shekara ta 2023. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 913 daidai cikin jerin gen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jima da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani, Allah ya kashi da rahama, ya asasa a garin Zaria domin da awarsa, da fatan Allah da nufi Allah shige mana gaba ya sa mu kare lafiya. Muna cikin kitabu a hadisin anbiya, babu zikir bani Isra'ila. A makon da ya gabata mun karkare karatu ne akan hadisin Aisha na nasha, Allah ƙara mata yarda, inda take ce mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata ta'un, annoba, a cewa wata azaba ce Allah mai ɗaukar sarki ke aikowa ga waɗanda ya so. Haka ne ko? Shine hadisin ko? Eh, mun karanta shi yauwa, inda yake cewa ta'unu, sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ta'un fa akhbarani annahu azabun yab'athuhu Allah ala man yasha wa anna Allah ja'alahu rahmatan lil mu'minina laysa min ahadin yaqau fi ta'un. Mun yi shi? To, Imam Bukhari ce qala haddathana Abdul Aziz bin Abdullah qala haddathani Malik an Muhammad bin Munkadir an abi wa an Abi Nadar مولى عمر بن عبيد الله عن عامر بن سعد بن أبي وقاص عن أبيه أنه سمعه يسأل أسامة بن زيد: ماذا سمعت من رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم في الطاعون؟ فقال أسامة: قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: الطاعون رجس أرسل على طائفة من بني إسرائيل أو على من كان قبلكم، فإذا سمعتم به بأرض فلا تقدموا عليه، وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا فرارا منه. قال أبو النضر: لا يخرجكم إلا فرارا منه. To Malik ya ce haddasana Abdul Aziz bin Abdullah, Abdul Aziz dan Abdullah ya ba mu hadisi, kala haddathani Malik, ya ce Malik ya bani hadisi, an Muhammad ibn Munkadir, daga Muhammad dan Munkadir, wa an Abin Nadar, sannan Malik ya ba mu hadisin daga Abin Nadar maula Umar bin Ubaidillah, barran ba na Umar dan Ubaidillah, an Amir, daga Amir ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas, an abi, daga babansa wato Sa'ad ibn Abi Waqqas, annahu sami'ahu yas'alu Usama bin Zaid. Shi Sa'ad ya wato a Amir ya ji babansa yana tambayar Usama dan Zaidi: ma za samita min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ta'un? Mai ka jiwo mana a wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam game da annoba? Faqala Usama, sai Usama ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce at-ta'un rijsun, ya ce at-ta'un rijis, asalin rijis kazanta, amma yakan zo da ma'anar mene? Al'azab. Kamar da sauran ruwan da makanta suka zo da wannan lafazin cewa azaba ce, rijizun. Da haka at-ta'unu rijsun ma'ana shi rijizun, azaba ce da kake kallon ta'un, annoba da kake kallanta. Farkonta ursila ala ta'ifatin min bani Isra'ila, an aika ta ne ga wasu ɓangare cikin banu Isra'ila sakamakon miyagun ayyukansu. Au alaman kana qablakum, ko kuma dai annabi ya ce ga waɗanda suka zo kafin ku. Galiban kaji manzon Allah ce alaman kana qablakum, to ba da kowa ake nufi sai suwa? Yahudu da Nasara. Dan hadisin da annabi ke cewa la tattabi anna sanana man kana qablakum hadda qadda bil qadda kaza da kaza. Ina fatan fahimta. Sai suka ce kana nufin al yahudu wan nasara? Dan ya ce la tattabi'unna sanana man kana qablakum. Na'am, su man kana qablakum shine sahabbai suka nemi bayan, sai ce suka ce hu nasara kake ne? Ce da faman suwa in ba su ba kenan. Da haka duk sun kaji annabi ya ce man kana qablakum, to in ba wanda dalili ya faɗo wani abu dan ba, to ana nufin yahudu da nasara. Kun fahimta? Da haka da a ce ursila ala ta'ifatin min bani Isra'ila da man kana qablakum duk abu guda ɗaya ne. Waɗanda suka zo kafin mu ɗin cikin banu Isra'ila ne aka samu wasu ɗa'ifa suka yi laifin da Allah ya jefa masa annoba ta zama punishment a gare su. Annabi ya ce to fa idza sami'tum biha bi ardin, idan kuka ji labarin ita annoba a wani gari, bi ardin a nan a wani gari kenan, fala taqdamu alai, annabi ya ce kar ku shiga, kar ku gabato zuwa ga wannan gari. Wa idza waqa'a bi ardin, idan ya faru a wani gari kuma ba ku a cikin garin, wa antum biha, alhalin kuna cikin garin annoba ta faru, fala takhruju firaran minhu, kar ku fita ku bar garin saboda ku guje wa annoba din. Jama'a kun fahimci ka'ida take a musulunci na bin matsala game da shafi annoba ko? Qala Abu Nadar, Abu Nadar ɗaya da wani suka rawaito hadisin daga abin nan Amir kenan ko? Wanda ka ga Amir kenan, sai ce la yukhrijukum illa firaran minhu. To wannan fasara ita ce suka tattinka turka turka akai. In an ce zahirin lafazin me ke nufi la yukhrijukum illa firaran minhu, kar wani abu ya fitar da ku, la yukhrijukum ay shay'un, kar wani abu ya fitar da ku daga wannan gari illa firaran minhu, in ba dan gudu, in ba gudu wannan annoba din ba. Kun ga zahiri wannan ruwa ta Abin Nadar ta sha bamban da ruwa Muhammad ibn Munkadir kenan, tunda Malik yana da malamai guda biyu ne a hadisin, akwai Muhammad ibn Munkadir, akwai Abin Nadar. Ruwa Muhammad ibn Munkadir cewa ta menin? Kada ku fita, fala taqdamu alaiha ko fala taqdamu alaihi, ya ce wai za qa biha wa antum wa idza waqa bi ardin wa antum biha fala takhruju firaran minhu. Kenan kullu karatun fala takhruju firaran minhu, kar ku fita ku bar garin dan tsoron gujewa annobar. Kenan idan fitar ta kasance ba don gujewa annoba ba ya halasta kenan. Shi ne mafhumin mukhalafa din. Zaka je kasuwanci, zaka je zumunci, zaka fita wajen aiki, zaka je kai noma, wasu abubuwa da ya kama wanda normally ana yin su. Kaga mutum ya fita don haka a bisa wannan rawa ta Ibn Munkadir babu laifi ba ne kenan, domin shi bai fita firara minhu ba. Amma inda iskalin yake shine ruwayar Abun Nadar wanda ke cewa ai la yukhrijukum illa firara minhu, kada wani a fitar da ku daga wannan gari in ba don ku gujewa, in ba gujewa wannan annobar za ku yi ba. To in kun kalli wannan ruwaya kamar an samu ta akwai zahirin tanaqudi a ciki. Kun fahimci wani abun ko? Domin me yasa annabi ya ce a wacce rawa kada ku fita in ba dan wani abu na kasuwanci ko al'amala ku ta da gobe ba? Saboda fitar kamar mutum yana da cewa zai guje wata kaddara ta Allah Maɗaukakin sarki ne, zai zama akwai ƙarancin tawakkali da sauran abubuwa. To kuma annabi da kai kuma sai ba da umarni cewa a guje mata ɗin, a guje a je ina kenan kuma.
Kun banci abun ko? To kuma aikace aka ga sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna kaman Abu Ubaida ibn Jarrah, lokacin da Amwas ta kama su a ƙasar Sham, ai sabai ba su gudu sun bar garin ba, sai dai wanda hikima dalili ya sa ya fita, amma sun zauna a garin. Kaga zai taimaka mana wajen rinjayar da wace riwaya abu abin nan Muhammad ibn Munkadir cewa ita ce daidai. Wannan kuma wallahu alam biha. Duk da ita wannan ruwaya ta Ibn Nadar, Abu Nadar, mutane malamai sun ta kawowa, in sun kawo kuma sai to ai akwai matsala kaza, in sun kawo akwai matsala kaza. Da aka yi na ɗauki hanya ta rinjaye da menin ruwayar Ibn Munkadir cewa a abin da ake nufi shine in kuna cikin gari ta kama, kar mutum ya gudu don tsoronta. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah samu dace. Malin cewa haddasana Musa bin Isma'ila qala haddasana Dawud bin Abi Furati qala haddasana Abdullah ibn Buraida an Yahya bin Ya'mura an Aisha radiyallahu anha zawjin Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qalat sa'altu Rasulallahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama عن الطاعون فأخبرني أنه عذاب يبعثه الله على من يشاء وأن الله جعله رحمة للمؤمنين ليس من أحد يقع الطاعون فيمكث في بلده صابرا مهتسبا يعلم أنه لا يصيبه إلا ما كتب الله له إلا كان له مثل أجر شهيد. مالك حدثنا موسى بن إسماعيل، موسى بن إسماعيل إمام حديثي قال حدثنا داود بن أبي الفرات، داود ابن أبي الفرات إمام حديثي قال حدثنا عبد الله بن بريدة، عبد الله بن بريدة إمام حديثي أن يحيى بن يعمر دغ يحيى بن يعمر عن عائشة رضي الله عنها دغ عائشة الله قرا متى يدا زوج النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم wadda ta Aisha matar Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ce. Tace kala tace sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ta'un, na tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi game da annoba. Fa akhbarani annahu azab, sai ban labari cewa ita annoba wata azaba ce, yab'athuhu Allahu ala man yasha, wanda Allah ke aiko ta ga wanda ya so ko ga waɗanda ya so. Wa anna Allah ta'ala wa anna Allah ja'alahu rahmatan lil mu'minina, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ita annoba idan ta zo, idan hatta kashe ma'ana ta zama rahama ga muminai. Ta yaya? Laisa min ahadin ya qaw fi ta'un, domin babu wani mutum da zai auka ya qaw ta'un kai, babu wani mutum da annoba za ta auka a garinsu. An fahimta? Laisa min ahadin ya qaw ta'un fi baladihi kenan, ba wani mutum da annoba ta fada a garinsu. Fayamkuthu fi baladihi Sabira, ya zauna a garinsu, shine ma'anan makasa kenan, ya zauna a cikin garinsu Sabira, yana mai haƙuri, muhtasiban, yana mai neman lada a wajen Allah na jure zama a cikin wannan gari. Annahu ya'lamu annahu la yusibuhu, kuma yana da iman cewa fa ba abin zai shafe shi illa ma kataballahu lahu, sai abin da Allah ya kaddara masa ya rubuta cewa sai ya faru da shi. Illa kan lahu mithlu ajri shahidin, ba ce wani mutum zai samu irin ladan mutumin da ya mutuwar shahada. Ina fata an fahimci wannan abun. To kaga wannan ruwaya tana na sha Allah ƙara mata yadda, tana goyon bayan ruwaya Ibn Munkadir ko Abun Nadar. Ibn Munkadir, ina fata an fahimta. Da haka muka ɗauki mataki na rinja da wannan ruwaya cewa abin da ake nufi kan mutum ya fita ya tsaya tsoron Allah abin nan akan sai ya dogara ga Allah Maɗaukakin sarki. Jama'a kun fahimci wani abun ko? To wannan kamar da muka sha faɗa a musulunci da ake da wannan tsare-tsaren, ya za a yi da annoba, za a yi kaza. Lokacin da annobar corona ta faru kuma za su sake jirwa tunda sun busa sun ga jini, abin da ya kamata malamai sai su ɗauko hadisan annoban nan, musamman al'imam Ibn Hajar Asqalani ya rubutu musamman littafi juz'i guda kan annoba. Ina fatan fahimta, dan annoba ta ci mai ɗaka, ta ci mai jikoki a wancan lokaci ɗin. To abin da ya kamata ɗauko kenan, ita annoba a wajen musulmi mun san cewa daga wajen Allah take, duk wata masifa ma Allah ne ke ƙaddaro ta, ba ita ta zo da kanta ba sai da izinin Allah Maɗaukaki. To idan aka tsinci kai annoba, idan kana gari kar ka gudu. Ina fatan fahimta, ka sani cewa ba abin da ya faru da kai sai Allah in Allah ya kaddara. Sannan kuma ka sani rahama ce ga mu'minai.
Sannan idan ka mutu a wannan, ka zama shahidi. Idan kuma ka mutu ba, ka rayu, haƙurin da kai da juriya da zama, za a baka ladan mene? Ladan shahidi. To shi musulmi me asarar shi a cikin annoba? Kun gane? Ya rayu, ladan shahidi, ga ƙarfin imani, ya mutu, shahada. Don Allah, to me asarar musulmi a kai? Amma ku dubin da aka ruɗa mutane, aka ruɗa mutane, aka hana mutane sakat, aka hana su sallah, aka hana su kaza, aka hana su kaza. Mu da muka mutu muna ta yawon, kuma ba abin da ya faru da mu, ko muran ma ba mu yi ba. Ko ba ka ba ne? Wala ko mura ba mu yi ba da muka fito muna ta yawon mu, muna ta sallolin mu malam. Eh, mi sallar mu jam'i, azhar, la'asar, magariba, asuba, muna ta yi, ba abin da ya faru da mu. Waɗanda ko sukan ga ɓoye kansu, sai gashi tana bin sa gida, tana kamowa har gida. Mutum ya ɓoye. Akwai wanda aka bar labari sai da ya wata da watanni yana biyan shi bai sako ba. Kai, akwai wanda har bayan fa da aka saki gari fa ba yadda ya masafa da musulmi. Na taɓa ba shi hannu ya ƙi ansa shi ma a cikin gaskiyar nan, ko shi kai ya mutu. Kuma a rayuwar shi baka ga wani shirin da yake wa kai na tsoron mutuwa din ba, domin mai tsoron mutuwa na gaskiya za ga yana kafa kafa da dokokin Allah. Duk wanda gaskiya na tsoron ya mutu, to za ga ya fi kowa tsoron Allah. Domin ai ba mutuwa ce matsala ba. Me matsala? Abin za a tare bayan an mutu. To amma za ga mutum bai damu abin nan, amma wai shi saboda kada ya mutu, saboda tunani na arna ya faɗa cikin mutane, san duniya tsaya cika mutane. In kai mai haka sai ce ha, ai shi gaskiya ina shi yana bin ka'idoji, likitoci sai kaza, ai a musulunci ma an ce kaza, sai ga zai zama maka wani shekul islam. Ina fatan fahimci wannan abin. Ban ji mutum na zai na gaisawa da mutane ba, to ban dai sani ba. In ya zo bai tsaya kusa da mutane, sai dai can nesa nesa haka za a ga magana. Yana mota shi bai fitowa ba saboda kada ya ɗauki annobar corona. Don corona ba ta kashe ka ba, Allah dai kyauta. Kan faɗa wani abu zai faru da shi kuma. Ina fata mun fahimci wannan abun. So musulmi bai da asara aka wannan abun. Kuma mu musulmi, kamar da annabi ke cewa ursila ala ta'ifatin bani isra'ila, mun san ba wata annoba da ta kashe duniya. Mu a imanin musulmi mun san cewa tashin duniya akwai wanda zai zo. In ma annoba ce da suke zugugu ta, duk ta ci iyakar wanda Allah rubuta mata su za ta ci kawai. Ina fata kun fahimci wannan abin. Kuma hasa measures ɗin da aka sa da bincike bin nuna man aka bincika, sai a gane duk measures da aka sa na kare kai daga annobar suna ga cin abubuwan da ke developing ɗin ma ita annobar, kamar wannan abin da takunkumin da aka sa mutane suna sawa. Ina fata mun fahimci wannan abin, da wanke hannu da abin nan da wani ruwa nan mai kaikayi ko sanitizer sunan shi ko yawa, da wanke abin nan da kuma kakka zauna cikin mutane. Allah shi kyauta. To mu tsarin musulunci ba ma tsoron annoba, amma in ta zo ga tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, kan mu shiga in ba mu shiga, in ba mu a gari. In kuma muna cikin gari, kar mu gudu saboda tsoron ita wannan annoba. Ya za a yi da ita kuma? Wannan kuma likitocin musulmi sai su ci tunanin yaya za a magance. Na ce muku wani lokacin idan ta yi tsanani, salaf sai kan bar tudu ne cikin gari, sai a koma tuddai haka, inda yake tudu tudu haka. Ina fata kuma sai ga Allah ya mene ya kwarme da ita bayan sati 2 3 haka, sai ga shikenan. Allah dai samu dace. To mahallin shayi shine bani zikir bani Isra'ila zuwa cikin wannan hadisi din ko. Malam ce qala haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Layth an ibn Shihab an Urwata an Aisha radhiyallahu anha anna Quraishan ahammahum sha'anul mar'ati al-makhzumiyya allati saraqat wa qalu wa man yukallimu fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama wa qalu wa man yashtari alayhi illa Usama bin Zaid حب رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فكلمه أسامة فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أتشفع في حد من حدود الله؟
ثم قام فاختطب، ثم قال: إنما أهلك الذين قبلكم أنهم إذا سرق فيهم الشريف تركوه، وإذا سرق فيهم الضعيف أقاموا عليه الحد. ويم الله لو أن فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم سرقت لقطعت يدها. Imam Bukhari ce haddathana Qutaybah bin Sa'id, malam Qutayba dan Sa'id ba mu hadisi, qala haddathana Layth, Layth ba mu hadisi, an ibn Shihab an Urwa, daga Urwa, an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah kara mata yadda, anna Quraishan ahammahum sha'anul mar'atil makhzumiyya, cewa lalle Quraishawa al'amari sha'anin wata mata yar kabilar Banu Makhzum, shine al-Makhzumiyya, ahammahum, ya dame su, al'amarin ta ya dame su, allati sarakat, wadda ta yi sata. Wata mata ce 'yar babban gida, ina fatan fahimta, wanda babanta wani katon kafiri ne, an kashe shi a Badar. To sai ta musulunta, inda wata musulunta ba ruwan da ita. To ta musulunta kuma ta yi sata. An ce a fatuhu Maka ne ta yi wannan sata ɗin. To sun san hukuncin sata a musulunci menene? Yanke hannu. Kuma an kawo kes ɗin wajen manzan Allah. Da a ce bai zo ba ne wajen manzan Allah, da wanda aka wasata da ɓarawon za su iya sulhuntawa a can. Duk wani sulhu da za a yi shine ana shi kafin a kai kotu ne. In aka kai kotu babu kuma sai kotu ta hukuncinta. Da aka ku kare can kafin abin nan. To ya kai wajen manzan Allah sallallahu alaihi, su kuma Banu Makhzum, ma'ana kabilar su Khalid ibn Walid da su wannan wake da suna irin su Abu Jahal da gasu nan, babban kabila ce dai wanda ita ke suke karawa da Quraish, abin nan Banu Hashim. Suna ganin to yanzu a zo tsakiyar jama'a wacce 'yan dangi 'yan manyan gida aka za a cire mata hannu, kai wannan abin dai da matsala. Da aka sai aka fa tunanin ya za a yi abin da aka saba a jahiliya, shine mene? Akwai men of gold ko akwai men of mene? Silver, akwai kuma men of iron kenan, ko ba haka ba? To wannan tsarin ake so kuma a apply din shi a lokacin. Ma'ana akwai wanda suke sun fi ƙarfin tabawa, su ne ma'ana wato 'yan falsafa suke cewa mutanen gwal kenan, ko ba haka ba? Ah, ya za a yi da wannan abun? To sai aka ce to yanda za a yi shine a je a nemi alfarma wajen manzon Allah, ai shi ma ba zai ki ba, tunda shi ma idan aka yanke hannun ba muka zumiya, shi ma abun kunya zai shafe shi. Haka suke gani fa a tunaninsu, tunda har yanzu kabilan ba karatu suka isa shi ba, suna nan da wannan nakhawa jahiliya din da suke da ita. Kun fahimci abun ko? To ga suna ana ta kunuku, ya za a ya za a ya za a yi ne kai wani ka je ce ka ban isa ba, gashi Allah ya sa manzon Allah kwarjini. To shi ne sai aka ce a sai suka ce qalu, suka ce wa man yukallimu fiha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to waye zai manzon Allah tsira da amince Allah sabbata a gare shi magana game da wannan mata, cewa a biya diya ko a san yadda za a karkatar da magana? Oh, Allahu akbar. Fa qalu, sai suka ce junansu, man yashtari wa alaihi illa Usama bin Zaid, ai ba wanda zai ƙarfin hali ya iya tunkarar manzon Allah akan wannan magana sai Usama. Shi ma ga sun ce mene? Jur'a suka ce, ƙarfin hali, ba wanda ke wannan ƙarfin hali, saboda manzon Allah na san shi, yana jawo shi, yana ga suka ce hibbu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wanda dan wato abun ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To Usama aka je aka same shi, kai Usama, eh ka san dai mun Qurayshawa ne, babanka kuma mun zauna zaman mutunci da shi, ko ba haka ba? Ake dan zuzzuga ka, ko ba haka ba? Babanka mun zauna zama mutunci da shi, ka ga aure ƴan uwan mu, dangin mu dai kaza da kaza, kai ma duk namu ne, duk aka ga mai kaje ka roƙan mana alfarma wajen manzon Allah, dan an ga yana ji da kai. Usama yaro ne. Fa kallamahu Usama, sai Usama ya ji manzon Allah magana cewa yana neman alfarma a daga kafa a kanta. Faƙala rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce atashfa'u fi hadd min hududillah, yanzu kai Usama zaka zo ka nemi alfarma akan a bar wani haddi daga cikin haddojin Allah? Atashfa'u had, annabi gami mai ta mashaka, yanzu zaka nemi alfarma akan a bar wata doka ta Allah madaukakin sarki? Sun maqama faqtadaba, nan da nan manzon Allah sai ga wannan matsalar, tunda Usama ya jahilci irin ta, to akwai wanda suka jahilce ta da yawa.
Ina fatan fahimta. Sannan kuma bar a mene a datsa madda ta irin wannan tunanin. A wannan jahiliya ta tafi, dokar turawa turanci ta tafi, yau sai musulunci. Nan da nan annabi sai ya tara mutane aka addressing ɗinsu. Da aka when you duk da ka zama shugaba, kana buƙatar ka zama mai kaifin basira, mai saurin gano abu, sannan kuma mai yanke abu da sauri, sannan kuma mene ka iya ka zama eloquent. Suna cewa yana ga cin quality na leader ya zama mene eloquent suke ce da shi, ko ya zama ya iya zance. In ya tasa ku yana bayani, in ya so ku kuka ku kuka, in ya so ku dariya ku dariya. Ina fatan fahimci wannan abu. Kaga manzon Allah ya maimaita irin wannan da yawa. Ina in ba mun kumanta ba, na ba ku labarin mun kanta da ku lokacin da aka yi na Hawazin a kitabul jihadi. Kun tuna aka fara gunaguni, manzo Allah yanzu ya zo yana ɗiba da sai annabi ya tara mutane. Bai ce a kira mai magana ba, amma saboda magana tana buƙatar a yi ta publicly, sauran masu tunan su ma a make su. Ana fara magana, annabi ya magana magana, sai ga su ansar sun fara mene, suna ta kuka. Ina fatan fahimta. Ce me za ku ce gaban nazal? Na ji an ce kun ce kaza da kaza da kaza, kun faɗa? Suka ce eh, gaskiya ne mun faɗa. Na ce to a shikenan, babu laifi, kuna dama ku ce wa manzon Allah ya ce annabi ashe ba na same ku kaza kaza a cikin bata ba, ban same ku a watsa ba, ban same ku Allah ya shirye da suka ce Allahumma na'am, duk kai mana haka wannan mun gode. Sai ce a to kuma ku bani amsa mana, kuna dama ku faɗi amsa ni ma a kaina. Suka ce ina. Sai annabi ya ce in kun ga dama sai ku ce dangin ga sun kore ka, mu mun riko ka. Ina fatan fahimta. Wa zai faɗin wannan magana? Ba dama. Suka ce Allahu amanu wa ajallu, ko balla tana ga Allah kuma na Allah ya fi girma. A sai ce in kun ga dama ku ce kaza, ku ce kaza. Sai ce ku ba ku gane ba ne, kuɗi da nake ɗauka na ba wanda ma ba shi nake so ban ɗauki dan abin duniya da mu ba shi, ku ko na da imanin ku ne. Annabi dai fara bayani kafin ka ce haka malam sai shar shar suna ta zuba kuka malam. Ce to ku kwantar da hankalinku, ba komawa garin mu zan zauna ba, almahaya rayuwa ta na a cikin ku, mutuwa ma a cikin ku zan yi. Yace da mutane za su ɗauki ta hanya ko ku ɗauka ta ku hanya zan ɗauka. To kaga kuma ƙorafi ya ɗan yi amfani ba, ko ba haka ba? Tun daga su falololi suna ta fitowa kuma nasu da wani assurance da ake ba su akai. So iya magana ga shugaba yana da amfani. Kullum ma Nasiru El-Rufa'i yana ga cin quality da yake da shi shine ko ba daidai ba ne in ya ta saka da zance ce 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 malam, ko ba haka ba? Wato sai ko a mafi karanci saka a cikin shubha in bai gamsar da kai ba. Kuma in za a awa nawa ana shi ma zai iya yi. Eh, ko faɗa ya faɗa, baya jin wata tsoron magana. Ubance wani abun ko? Da Allah zai samu dace. To nan da nan annabi sai ga bare kashe madda ta corruption. Madda ta corruption. Fa ba annabi sai tara mutane sai khutba sun maƙala, sannan sai ce ba to yanzu ba ruto mana an ce sun maƙala ne, ba mu san dogon zancen da aka yi ba. Innama halakal ladina man akal ladina qablakum, abin da ya halakar da suka zo kafin ku, annahum kanu idza sarqa fihim sharifu, sun kasance idan mai kima mai daraja, sharif shine al'azim, babba dan manya, idan yi sata taraku sai a ƙyale shi. Kun fahimta? Idan aka barawo dumu dumu aka ce dan waya ce ai dan gidan alhaji wani, a ai kuskure ne, ba halin su ba, ba halin gidansu ba ne, kai je ka dan mamangare shi tafi. Ina fatan fahimta. Idan babba ya sata tarakuhu, suka ce wa idza, annabi ce wa idza sarqa fihi mudha'if, idan mai rauni dan ba kowa bai sata shi kuma aqamu alaihi alhadda, za ce tab wannan aka bashi zai matsala a gari, wannan ɗauki mataki akai, Allah ba za a ɗaga ba, ina hauri yanzu a ɗauka, sai an yi doka, sai an yi hukunci akai, saboda shi mai rauni ne. To babu irin wannan a musulunci. Dan annabi ya kaga masa da gaske abin yake. Annabi ya ce waimullah, ina rantsiya da Allah, law anna Fatimata binta Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da na Fatima yar gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ta sata, saraka da za ta sata, annabi ce laqatatu ya da wallahi sai na yanke hannunta. Kaga iyakar ta kare kenan, wai kyautar yaran fan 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 ko shikenan an gama kenan. In yar gidan manzon Allah ta sata sai an yanke hannunta. To dan Allah ku ga mun a duniya wani tsari ne kirkin na musulunci? Da ɗan shugaban ƙasa Biden da ɗan manomin da ke can Los Angeles ko kuma Ohio a wajen hukunci duk abu ɗaya ne. Da ɗan Tinubu Da ɗan manomin da ke can Sagagi na Ruhu ko ina ne, duk in aka zo gaban doka duk abu ɗaya ne, ba su da bambanci. Kai ba ɗan shi ba, Tinubun shi ma shugaban ƙasa kenan ko? Wallahi a wajen dokar shari'a musulunci duk guda ɗaya ne. Ka gaya min wai ba zai bi doka ba aka yi haka. Ita dokar shari'a ba ta san uwa na ba, ƙa'idojin kawai ta sani. Amma ka ga shi kenan, shi sa abin da muka gada kenan, kaga ana ta wahala abin nan. Yawwa, ƴaƴan talakawa a ci gaba da danne su zama wulaƙantattu, ƴaƴan manya kuma a ci gaba da ciccida su. Akwai wanda aka bar labari a ma'aikata sai da ajiye wani wata kujera shekara 3 yana jiran ɗan shi ya gama karatu zuwa hakan kujerar, saboda su su zama su ne a sama, 'ya'yan mutane a ƙasa. To a tsarin dokar musulunci kun ji ne take. Watan kwanan nan wani abu ya faru a masallacin nan, wani ya ce min wani yaro ya taka shi da takalmi kuma bai ba shi haƙuri ba. Yaron ya ce a shi wallahi wajen sobire na ba shi haƙuri. Sai aka so in wata doka irin ta jahiliyan nan, wai tunda shi ƙarami ne wani babba ne, sai in ba babban gaskiyan kare ta ƙarami. Ya ce to ai yanzu kun zama masu da'awa a wajena. Shi ya ce ka ba ka haƙuri, kai ka ce bai ba ka haƙuri ba, yanzu ba zan iya hukunta wannan magana ba sai da wasu ƙara'in kuma. To ai na haifi wannan, to kaga wannan duk ba magana haihuwa ba ce yanzu, ko kuma ce wani abu. Amma su mutane a wajen sun ga sun so a yi harkar jahiliya ce a kai baka da ba rashin kunya kai babba, ba haka abin yake ba. Ina fatan fahimta. Yanzu in aka gano cewa ya taka shi da gangan kuma bai bashi haƙuri, sai a ce kai baka rashin baka kyauta, baka da kunya. Ina fatan kun fahimci wannan abu. To Allah zai sa mu dace. Kuma wannan dokar har a gidajen mu haka take. Kan mu tsaya muna kallon alƙalai da kuma mu ce ai wa man lam yahkum bi anzalallahu, kai ma in kai doka ta zalunci, kai ma wa man lam yahkum ta kanka. Allah sa mu dace. Malam ce qala haddathana Adam qala haddathana Shuba qala haddathana Abdul Malik ibn Maisara qala sami'tu an-Nazzala ibn Maisara ibn Sabara الهلالية عن ابن مسعود رضي الله عنه قال سمعت رجلا قرأ آية وسمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول خلافها، فجئت به النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرته، فعرفت في وجه الكراهية، وقال كلاكما محسن ولا تختلفوا فإن من كان قبلكم اختلفوا فهلكوا. مالك حدثنا آدم، آدم يا بام حديثي، قال حدثنا شعبة، شعبة بام حديثي، قال حدثنا عبد الملك بن ميسرة، الملك بن ميسرة بام حديثي، قال سمعت النزال بن سبرة، ناجي النزال ابن سبرة الهلالية عن ابن مسعود رضي الله عنه قال، daga Abdullah dan Mas'ud Allah ƙara masa yadda ya ce sami'tu rajulan qara ayatan, na ji mutum ya karanta wata aya, wa sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqra'u khilafa, amma na ji manzon Allah yana karanta sabanin wannan aya din. Faji'tu bihi an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama, sai na kamo shi muka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaji na sabai sai da kishin addini kenan, sun ji wani abu zai zama banna, to ba za su jira ko ce shikenan alaikum anfusakum ba. Kun san akwai wannan cutar da ake yada musulmi yanzu, wai sai a ce in ka gana banna tun da ba kai kai ba ina ruwanka, ka sa masa ido. Ai Allah ya ce alaikum anfusakum, ka ji da kanka, wa iyaka, me suke cewa? Ba ku da Hausa. Wa iyaka, wa iya da kanka. Wata aya ce da ba mu san inda Bahaushe ya samu ta ba. Wai wa iyaka, wa iya da kanka, ma'ana wai ka iya da kanka, ji da kanka. A'a, ai musulmi mai imani bai iya ganin munkari haƙura. Ina fatan fahimta. Sai dai hikimomi ya danganta da yadda a gabatar da su. Da haka in aka ga munkari dole a mene, dole a inkarinsa. Haka sabai su kan sabai idan suka ga wani yayi saɓanin abu ba su fahimta ba, kai annabi ma ya abin da ba su gane ba sun tambaya, ballantana wani. Suna kan junansu inkari, wani dan mai kai kaza, wani dan mai kai kaza, ya kawo dalili kaza kaza, su gyara junansu. Allah dai samu dace. Da haka shi Umar da muka ji nashi a cikin Sahih Muslim, shaƙo wannan mutum yayi, ko ba haka ba? Yace na ƙosa ya gama sallah, dan kafin ma ya gama sallar na kaman buge shi. Ma'ana Umar ya ji mutum na kanta idza waqatul waqi'a ne ko sabanin yanda ya iya. A'a, sai ya ce to wannan mutumin zai kawo barna a musulunci, yana ɓata karatu, bari in shaƙe. Sai to kuma sallah yake, sai ya jira shi, yana gama sai ya shaƙo shi, ya jawo shi, ko aka ɗan kallo za su biyo kenan, ko ba haka ba? Ya jawo shi, zo yana zuwa wajen manzon Allah sai kwankwafar da shi haka. Sai Umar annabi wani kwamar da shi ba, bai sake shi ba fa.
Ce annabi kaji kaji abin da ya karanta. Annabi ya ce to saka shi tukuna. Annabi ya Umar ya ce to karanta. Umar ya karanta, to kai ma karanta. Ya ce duka haka Allah ya saukar. Ina fata an fahimci wannan abun. Ka gaskiya nan sanda aka yi wannan kira'ar sai na Umar baya wajen kenan. To haka Abdullahi dan Mas'ud duk da yana ga a cikin sahabbai waɗanda suka fi kowa mai da hankali kan karatun Alƙur'ani da ƙira'a, amma ka ji wani abu ya kubuce mai a cikin Ƙur'ani din. Allah sa mu dace. To kun ga sai yake cewa fajitu bihin nabiya fa akhbartu, zo shi wajen manzo Allah na bashi labari, fa arabtu fi wajhi karahiyya, sai na ga kyamar haka din a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qala, sai ce kila kuma muhsin, da kabla dan Mas'ud da shi wanda ya kanta duk kun kyautata, ba wanda ya kanta ba daidai ba, kawai dai kai ba tashi kira ake ba, shi ma ba taka yake yi ba. Annabi ya ce wala takhtalifu, kakku ringa sabawa a Qur'ani, fa inna man kana qablakum ikhtalafu fa halaku, domin suka zo kafin ku sun saba kuma haka ya zama sandiyar halaka su gaba ɗaya. Jawa an fanci wannan abun ko? Allah shi kiyaye. قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني شقيق قال عبد الله كأني أنظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم يحكي نبيا من الأنبياء ضربه قومه فأدموه وهو يمسح الدم عن وجهه ويقول اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. مالك حدثنا عمر ابن حفص، مال عمر بن حفص يا بام حديثي، قال حدثنا أبي بابانا حفص بن غياث يا بان حديثي، قال حدثنا عامش، عامش يا بام حديثي، قال حدثني شقيق، شقيق يا بان حديثي، قال عبد الله بن مسعود ke cewa ka anni anzuru ila nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, yanzu nan da nake baku labari kamar ina ganin manzon Allah ido na, ya haqi nabiyyan min al-anbiya, yana ba mu labarin wani annabi cikin annaba, shine ya haki, yana hikaito mana labari na wani annabi cikin annabawa, darabahu qaumuhu fa admahu, wanda danginsa jama'arsa sun dake shi har suka zuba mai da jini, shine fa admahu, suka zuba mai da jini, wa huwa yamsahu dama an wajhihi, shi wannan annabi yana share jini daga fuskarsa, wa yaqulu, yana cewa Allahumma ghafir li qaumi, ya Allah ka gafarta wa jama'ata, fa innahum la ya'lamuna, domin ba su sani ba ne. Turka shi gaskiya annabawa sun kai matuƙa wajen haƙuri. Ina fatan fahimta. Eh, mutum ya faffasa maka kai kuma ka ga mala'ika zai ɗauka maka mataki, amma ka ce a ƙyale su, a wani aiki sai annabawa. Kuma to malamai suka ce wannan annabi, suka ce wannan annabin shine annabi Muhammad da kansa a yaƙin Uhud. In za ku tuna Uhud, ai an fasa mene manzon Allah kai, jini ya zuba har takalminsa, ƙarfi ya makale mai aka, sai da aka cizge da ƙarfi. Kuma annabi da haka shi ma addu'a yake yi masu. Eh, ban ji ba. A Ta'if, a ban a Uhud ma an mai wannan dukan, an fafasa mai kai. Shi Ta'if ai jifa ne, shi ƙarfe bai makale a Ta'if ba, amma Uhud shine ƙarfe makale, wani faskara mai ƙarfe sai dai abin nan. Waye garin cirewa ma sai da haƙorin shi cire cikin sahabbai wajen cire wannan ƙarfe daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a Ta'if ba an irin haka, da aka jefe shi da kana nufin da aka jefe shi da aka zo mala'ika zo ya nemi abin nan ko shine aka samu irin lafazi din. To amma abin da zai zama turka-turka, shi kuma Bukhari ya kawo shi a menene? Zikir bani Isra'ila. To kaga dole hadisi yana da alaka da mene kenan? Banu Isra'ila. Wasu ka ce annabi Nuhu ne ai. Annabi Nuhu kun san cewa Ibn Ishaq ya roto hadisi kamar da Ibn Abi Hatim ya roto cewa in yana wa'azi, ba san ingancin shi ba, in yana wa'azi suna sumar da shi, yadda kuke ana faɗa a mai duka a sumar da shi sai safiya ya farfado kuma ya dawo ci gaba da azumi wa'azi. To shi ma ya irin wannan addu'a din kamar aka faɗa. Amma kuma annabi Nuhu shi ba bani Isra'ila ba ne, tunda makanta da kutun a farko cewa su banu Isra'ila, eh, Yaqubu da 'ya'yansa, sai kuma abin da ya zo daga baya duka har zuwa yanzu su ne banu Isra'ila. To kaga annabi Nuhu ba shi ba ne. Ina fatan fahimta. Da haka suka ce wannan dai wani ne cikin annabawa cikin banu Isra'ila annabi ke so ya ba da labarinsa a kawana. To kuma haka din bai hana irin shi din ya zama ya faru akan shi manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama, wanda waƙi kuma mun ga haka din. Jama'an fahimci abun ko? Malai ce qala haddathana Abul Walidi qala haddathana Abu Awana an Qatada an Uqbah bin Abdul Ghafir عن أبي سعيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أن رجلا كان قبلكم رقصه الله مالا فقال لبنيه لما حضر: أي أب كنت لكم؟ قالوا: خير أب. قال: فإني لم أعمل خيرا قط، فإذا مت فأحرقوني ثم اسحقوني ثم ذروني في يوم عاصف. ففعلوا، فجعله الله عز وجل فجمعه الله عز وجل فقال: ما حملك؟ قال: مخافتك. فتلقاه برحمته. مالك حدثنا أبو الوليد، أبو الوليد يا بام حديثي، قال حدثنا أبو عوانة، أبو عوانة يا بام حديثي، عن قتادة، قتادة عن عقبة بن عبد الغافر، daga Uqba dan Abdul Ghafir, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, ga Abu Sa'id al-Khudri Allah kara masa yadda, an Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, anna rajulan kana qablakum, wani mutum ne kasance kafin ku cikin Banu Isra'ila kenan, ragasahu Allahu malan, Allah ya yawarta mai dukiyarsa, shine ragasahu Allah, awsa'ahu malan, Allah ya wadata shi da dukiya. Faqal banihi lamma hudira, sai ya ce wa ‘yansa, ma'ana lokacin da mutuwa ta zo, shine ma'anar lamma hudira, ai lamma ja'atul mautu kenan, lokacin da mutuwa ta zo masa sai ya ce da ‘ya'yansa, ya tara sai ya ce: ayu abil kuntu lakum, idan za ku yi assessing ɗina, wani irin uba ne ni na kasance a gare ku, uba ne na gari koko na banza? Ƙalu, suka ce: khairu abin, kai uba ne mafi alkhairin uba. Ƙala, sai ce: to ga wasiya, kuna ji aya, ku riƙe wannan. Fa inni lam a'mal khairan qattu, ya ce shi bai taɓa da aikin alkhairi ba, yana ta tara dukiya ne, ya tara ta sosai amma bai taɓa aikin alkhairi ba. Sai ce fa idza mutu, ya ce idan ya mutu, fa ahriquni, ya ce su ƙona shi, ina fatan fahimta, sun mashaquni, ya ce su ɗebe shi su nesa da shi, sun mazaruni fi yawmin asif, ya ce sai su je su sheƙe shi, shine zaruni ko tazruhu riya, ya ce su sheƙe shi a ina? Fi yawmin asifin, a wani yini wanda ke mai yawan iska, yadda iska za ta ɗebi wannan ɓangare tecen tecen da shi haka. Kun gane maganin shi? Wai tunanin shi ba Allah ba zai iya ba. Ya ce fa fa'alu, wannan mutum ya mutu, ya suka yi haka, suka je suka ƙona shi, suka tara ƙura toka, suka je suka sheƙe shi ɗin. Fa jama'ahu Allahu azza wa jalla, sai Allah mawaye mai girma ya tara wannan mutumi ɗin. Fa qala, sai ce: ma hamalaka, me ya kai kai wannan abin? Qala, sai ce: makhafatuka, ya ce na yi haka dan tsoron ka ne ya Allah, tsoron gamuwa da kai. Dama ce bai wani aiki alkhairi ba. Kenan wannan mutum musulmi ne, mumini ne, mai aikin laifi, ina fatan fahimta. Da haka saboda tsoro ya firgita da Allah Maɗaukakin sarki sai aka yi masa haka ɗin. To kaga wannan wani abu ne kenan, yana da imani, yana da a fakaice yana faɗin mene? Ƙudura ta ikon Allah Maɗaukakin sarki, na Allah na da iko a kan shi, idan ya damƙe shi yana ga sai to, amma sai wata hila yake ganin wannan hila ta kauce za ta escape daga wannan abin. Kun sai idan bala'i haka mutum irin wannan na faruwa, sai ka rikice, sai ka rabu, sai ka dawo hayyacinka, sai ga me yasa kai irin kaza. Amma bai kamata mumini ba, musulmi ya tunan cewa wayan an yi wannan zai guje wa Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa malamai suka ce asalin tannin ma kafirci ne, amma tun da wani ne na ɗimota sai aka kau da kai akan wannan lamari din. Kawai mutumin da ya tsanci dabba shi a daji ya kusa mutuwa, sai ce: Allah kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Sai Allah bai kama shi da abun ba, saboda mota ce a wannan lokaci din. Jama'a, na fata kun fahimci wannan abun. To amma tsoron Allah din da shiga cikin, sai kuma Allah ya nuna mashi to shi mai rahama ne. Fatalaqahu bi rahmati, sai Allah ya amshe shi da rahamarsa, ma'ana ya gafarta masa wannan zunubi nasa. Ja kun fahimta ko? Za mu karasa kan tarihin nan gaba insha Allah. Malam cewa qala Mu'adh, Mu'adh yake cewa haddathana Shuba, Shuba mu hadisi, an Qatada, Qatada qala ce: sami'tu Uqba bin Abdul Ghafir, na ji Uqba dan Abdul Ghafir, sami'tu Aba Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam, na ji Abu Sa'id ya ba da hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana wannan hadisi da ya gabata kenan ko. Malik qala haddathana Musaddad qala haddathana Abu Awana an Abdul Malik bin Umair an Rabi'i bin Hirash قال قال عقبة لحذيفة: ألا تحدثنا ما سمعت من النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم؟ قال: سمعته يقول: إن رجلا حضره الموت لما أيس من الحياة أوصى أهله: إذا مت فاجمعوا لي حطبا كثيرا ثم أرو هكذا ثم أوروا نارا حتى إذا أكلت لحمي وخلصت إلى عظمي فخذوها فاطحنوها فذروني في اليم في يوم حار أو راح. فجمعه الله فقال: لما فعلت؟ قال: خشيتك. فغفر له. قال عقبة: وأنا سمعته يقول: حدثنا موسى قال حدثنا أبو عوانة قال حدثنا أبو الملك وقال في يوم راح. مالك حدثنا مسدد، مسدد يبا حديث قال حدثنا أبو عوانة، أبو عوانة يبا حديث عن عبد الملك بن عمير، daga Malik dan Umair an Rabi'i bin Hirash, daga bin Hirash qala ce qala Uqba li Hudhaifa, Uqba ya ce wa Hudhaifa dan Yaman: ala tuhaddithuna ma samita min annabi sallallahu alaihi wasallam? Ba za ka karantar da mu hadisi da ka jo daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Qala ya ce sami'tu yaqul, ce na ji manzon Allah yana cewa inna rajulan hadarakul maut, wani mutum ne mutuwa ta zo masa, lamma ayisa min alhayati, lokacin da ya yanke ƙauna daga rayuwa, shine ayisa, ya ɗebe ƙauna da rayuwa, ausa ahlahu, sai wa iyalansa wasiya cewa idza mutu, ya ce idan ya mutu, fajma'u li hataban kathiran, ku taro kiraruwa, ku taro itatuwa, shine hatab, ku taro ita mai yawa, summa auru naran, sai ku kunna wuta. An fahimta ko? Ga ina ya zufin kwarin ko turuna ko antum an sha'ati shajarata am nahnu munshi'una ko afara'aytum nara lati turuna ko wuta da kuke kunna, sai ce auru nara, ku kunna wuta, hatta idza akalat lahami, sai ta cinye nama na gaba ɗaya in ji shi, wa khalasat ila azami, ta isa mashine wa khalasat ai wantahat ila azami, har ta kai zuwa ga ƙashina, fa khudhuha, sai ku ɗauke wannan ƙashin da tokar, faɗa hannuwa, sai ku niƙe su. An fahimta? Fadharuni fil yammi, sai ku je ku sheƙe ni a cikin teku, fi yawmin Harun, a wadini mai ran mai zafi, au rahin, ko wani mai yawan iska. Faja'alahu Allah, fajama'ahu Allah, sai Allah ya tara wannan mutumi din, fa qala, ce da shi: lima fa'alta, dan me ka aikata ka? Qala: khashyataka, sai ce saboda tsoronka. Faghfara lahu, sai Allah gafarta masa. Qala Uqba, Uqba yake cewa wa ana sami'tuhu yaqulu, na ji Huzaifa yana cewa, na ji shi yana faɗan cewa, wato Uqba ko qala Uqba, Uqba yake cewa sami'tuhu yaqul, na ji yana cewa haddathana Musa, Musa ya ba mu hadisi, qala haddathana Abu Awana, Abu Awana ya ba mu hadisi, qala haddathana Abdul Malik, na ji Abdul Malik ibn Umair yana faɗa da wancan isnadi kenan. Wa qala, sai ya ce a nashi rayar yawmin rahin, wuni mai yawan iska. Can kuma ya ce yawmin Harun ko, ma'ana Bukhari kamar yana karkata ga mene lafazin yawmin rahin kenan akan yawmin harin kenan. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Allah sa mu dace. Wannan duk alaka shine ambatan Banu Isra'ila da ajaib da ke tare da su, wanda abun mamaki da Allah gudanar a zamanin su. Allah sa mu dace. To kun ga kamar da ake cewa mutum sai ce shi tunda shi musulmi ne babu komai, ba wata matsala. In aka mutum wa'azi sai a ce, sai ga ya ce Allah sa mu ga annabi, ko kuma ambata Allah sai ga ya ce sha Allah muna shi, wani masace suna gaba gaba. Ko aka yi magana cika da imani sai ga mutum kamar yana da ashawaras. Kun fahimta? Wato ita lokacin mutuwa wani ne mai matsala, ku sani. Yanzu wannan mutumin kare zama maka madogara kai dan uwa musulmi, ka ce ahab rahama Allah da ta mai rabo ce shikenan, ni ma barin cakare, ni ma wataƙila kai ma aka samu rashin hankali ka ce kai ma a ƙona ka, ko ba haka ba, kai ma a sheƙe kan ko saboda Allah. To wannan ai mun karanta a Riyadus Salihin, ku je ku saurara jiya, ina fatan fahimci wannan abin. Malamai suka ce irin wannan istighfar don tuba shi ma sai an mai istighfari. Wannan ba dalili ba ne.
Wato mutum na iya samun kyakkyawar cikawa ne. Me yasa wannan yi irin wannan cikawa din? Saboda bai gabatar da alkhairi ba. Shi ma ya faɗa, ya ce lam a'mal khairan qattu, ban yi aiki alkhairi ba. Shi sa bai da ƙarfin gwiwa zuwa ga Ubangiji lami lafiya, da haka yake neman ina zai escape. Allah sa kun fahimci abin. Ba a so musulmi ya mutu yana munana wa mene Allah zato. Hadisi ya zo akan haka, annabi ke cewa la mutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu zanna bi rabbi aw kama qal. Kada wanda ya kuskure mutu face yana kyautatawa Allah zato. Kun fahimta? To yaya za a yi mutum ya kyautatawa Allah zato? Ya kwashe rashi na iskanci, ya zo zai mutu kuma ya ce zai shahada, zai faɗa la ilaha illallah, zai cika da imani? A kai ma ka san akwai yiwuwa haka. To yadda ake samun kyakkyawar cikawa da kyautatawa Allah zato shine tun kana raye ya zama aikin alkhairi sun rinjaye a rayuwarka. Shi yasa idan ka zo ma sai Allah ya zama gatanka a lokacin. Ina fatan fahimta. Sai ga ka samu kyakkyawar cikawa da ƴan uwanka sun ce maka ce la ilaha illallah, sai ka iya faɗa. Da an cewa na haba kukan me kake, Allah mai gafara ne. Allah watakila kalli sallolinka da wa'azozi da kai da karatuka da abubuwa da kai na alkhairi, Allah ba zai wulaƙanta da ayyukanka ba. Sai ka ji ɗan sauƙi a zuciyarka, sai ka ɗan sa kwaɗayi. To amma dan Allah in baka da nan, me za a faɗa maka ji sauƙi a zuciyar taka? Ka kwashe rayuwarka daga zinace-zinace da 'yan matan anguwa. Ina fatan fahimta. Sai cin haramta ko'ina, sai shaye-shayen wiwi da totalin da ƙwayoyi, sai cin mutuncin mutane, sai gulma, sai rashin aiki, sai kallon fina-finai. Ta ina ne za ka iya samun ƙarfin gwiwa zuwa Ubangiji? Ina fatan fahimta. Duk abin da ya faru wannan kenan. Shi sa ya kasa zuwa, yana tsoron zuwa ɗin, bari ya escape. Saboda mene? Saboda ba daga aikin alkhairi. Shi yanzu wannan cikin sahabban wanda to akwai Rubi'i, wani tabi da muka faɗa, Rubi'i bin Hirash. Ku je kanta tarihin shi, kisan Siyar A'lam an-Nubala. Wannan ana cewa fa shi har bayan ya mutu ma sai da yi magana. Yana ga cikin man takallama ba'dal maut. Kun sa cikin magabata akwai wanda sun ga magana bayan sun mutu. Ibn Abid Duniya har littafi rubuta akan haka. Shine ya mutu cewa shi ba zai dariya ba sai ya ga musan matsayin shi a lahira. Da haka ya mutu sai aka yana murmushi, yana murna, yana dariya. Ina fatan fahimta. Can sai suka je yana cewa ku yi marmaza ku gaini, ga manzan Allah na jiran jana'iza ta. To sai aka ce to wannan zance kuma wani sabon zance kenan. Sai aka je aka tambayi suna na Aisha, ta ce a dama Musa bai muna cewa a cikin wani al'umma akwai wanda ko bayan sun mutu za su yi magana. To shi wannan Rubi'i din akwai wanda ga wani saurayi yana ana magana, yana fira, yana magana, yana haddaba kafa, yana dariya kyal kyal kyal, ana kafa kafa ana dariya. Sai ya zo wajen saurayi ya ce ah wani na kana dariya kana kafa kafa kaza kaza, ce an maka labarin ka ƙetare siraɗi ne? Sai ya ce to kai da kake da rikici a gabanka, me na wannan shagala a duniya har da wannan abubuwan da kake ta yi? Ina fatan fahimta. Auliya'ullah kenan. Shi yasa da sun zo sai kan ganin abun ban mamaki a cikin rayuwarsu lokacin mutuwarsu. Kun fahimta? Ku ruba duk da harbin da aka Malam Jafar sai da cika da shahada, rattata aka zuba mashi. Ka duba da aka harba Malam Albani da aka yi masa, amma sai da cika da kalmar shahada, saboda sun ga.